Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah, dan Annabi ka taimaka ka ba mu ruwa mu sha. Idan ba za ka ba mu ba, ka mai da mu garin iyayenmu.
Haba Barau. Yanzu Barau, dama ashe akwai sauran ruwa a jikinka. Da na san za ka yi fitsarin nan da ka na tara baki na kaya a ciki. Ko na ɗan samu salama ne. Wayyo, wayyo Allah na.
Kai, wuce. Kai, kai. Kai.
And presently, quoting the Queen's own words, she was to wish Nigeria a great and noble future. This was the moment for which the country's leaders, in partnership with British authority, had patiently worked. The Nigerians themselves emphasized that all has been done in friendship, and that friendship will continue. Meanwhile, top-ranking Nigerians wearing their finest robes watched in dignified silence as the climax of Independence Day was reached. In handing over the documents to the Federal Prime Minister, Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa, Her Royal Highness handed over sovereignty to a new nation. The Union flag flying for the last time.
Gyara kintsi da kyau. Gyara kintsi da kyau. Zaman ka lafiya, babban sarki. Fata fatan alkhairi, fata fatan kuɗi. Na ce da arzikin fata aka samu wannan sarauta. Na ce Allah ya ji kan Alhaji Talle Mai Fata. Na ce babban ɗa magajin baba. Allah Ubangiji ya sa ka gaji babanka.
Wannan ƙasa tamu yau mun sami 'yancin kai. Mu ma mun sami 'yanci. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wannan gaskiya ne, mai martaba.
Allah mun gode, Allah mun gode. Alhamdulillah.
Ta.
Amin. Alhamdulillah. Wato ba za mu taɓa mantawa da ranar nan. Rana ce ta farin ciki a gare mu. Ba mu ba ma, har yaranmu da za su zo a baya. Wallahi rana ce ta farin ciki yau.
Gaskiya ne, baba.
Yawwa.
Wannan magana da kai haka yake. Mun gode ma Allah da kuma waɗanda suka yi ƙoƙarin nema mana 'yanci, irin su Sardauna na Sokoto da su Tafawa Ɓalewa.
Ƙwarai.
Irin su Nnamdi Azikiwe. Allah ya saka musu da alkhairi. Mun bar ƙangin bauta daga hannun Turawan mulkin mallaka.
Sosai kuwa.
Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah.
Allah ya saka musu da alheri.
Muna cikin farin ciki, alhamdulillah, alhamdulillah.
Haba Mallam Sallau. Yau fa ranar farin ciki ne. Karɓar mulki a hannun Turawan mulkin mallaka. Mutane suna can suna ta farin ciki, kai kuma a nan kana ta kuka, ko ba ka farin ciki ne?
Zan maka uzuri guda ɗaya, saboda baka gari. Wannan matsiyacin mutumin. To kana maganan 'yancin kai, ina ma 'yancin yake? Ba gwara Turawan mulkin mallakan ba da wannan matsiyacin mutumin mai adda ya zo cikin garin nan, 'yata guda ɗaya tilo, ana kallo a cikin garin nan ya tafi da ita, ba kowa ba wanda yake iya mishi magana. Ka ce mulkin kai, to ina amfanin 'yancin kan? Ba gwara Turawan mulkin mallakan ma su yi ta yi ba, ya fi wannan matsiyacin azzalumi.
Yanzu ba wani mai iya tsawatar mishi kenan, ko ya harare shi, shi kenan ya ci bulus kenan?
To harara ta me? Wani harara za a mar? Amma ba komai. Akwai Ubangijin Musa da Isa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu, ko muna raye, ko ba ma raye, in Allah ya yarda, Sai Allah ya saka mana, sai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan azzalumi matsiyaci. Insha Allah.
Insha Allah. Mai ta addu'a kawai, insha Allah.
Kai bayin Allah! Kai, ina za ku je a cikin ƙundurmin dajin nan?
Wallahi makuwa muka yi, muna tunanin kan hanyar mu akan daidai yake.
Tabbas makuwa muka yi. Tunda muka taho mun shafe tafiyar sa'a 3 ba wanda muka tarar a hanya. Ka taimake mu, ka sa mu akan hanyar garin Tumu.
To ai kun baro hanyar a baya.
Tabbas, mun ga hanya ta rabu gida uku, mu kuma muka biyo ta tsakiya, ita ce ta kawo mu nan wajen.
To a nan kuka baro hanyar zuwa garin Tubu. Hanyar da ta yi hannun dama ita ce hanyar zuwa garin Tubu. Wallahi matafiya kuna bani mamaki. Yanda kuke zuwa baƙunci, har ku kawo kanku cikin halaka ma ba ku sani ba. Shin ba ku da labarin Mai Adda? Lallai lallai na yadda kuna da labarin Mai Adda. Don haka maza maza ku bar gurin nan. Idan ba haka ba, za ku iya tsintan kanku a cikin matsala.
To.
Mai gida, kamar mun sauka daga hanya, tunda muka taso fa ko kukan tsuntsu ban ji ba fa.
Wallahi Kande, ni kaina tafiyar nan yinta kawai muke yi. Ba kai ba gindi, ban san ina muka dosa ba. Ni ina ganin Kande fa mu bar wa kanmu wasiya, ko Allah zai sa wani a cikin mu ya rayu.
Mai gida, har ka fara barin wasiya, kamar fa ka fara kariya kenan fa.
To Kande, banda abinki nan yanzu ba barzahu ba, me nake gani a gaban mu? Ai kawai mu jira lokaci yayi, abin da Allah ya yi kawai ba yanda za mu yi.
Allah sarki ƙasar mu, yau ne ranar da ta karɓi 'yancin kai a hannun Turawan mulkin mallaka. Mu kuma ga mu a bakin mutuwa. Allah ga mu gare ka. Jama'a suna nan suna farin cikin karɓan 'yancin kai, mu kuma muna nan a halin ha'ula'i. Allah ka taimake mu.
Kande, ki daina kuka. Ni fa yanzu na ɗauki rayuwar mu fa daidai take da matattu. Wa'adi kawai muke jira. Kin ga, ga wata hanya can mu bi ta. Mu jingina wa Allah lamuranmu kawai, domin shi ne mafita. Abin da ya riga rubuta ba zai kau ba, shi zai tabbata.
Allah ga mu gare ka. Mai gida, ruwa nake son sha, ka taimake ni.
Wallahi ni ma kishi nake ji. Ki haƙuri mu ƙara gaba. Za mu samu ruwa. Ki haƙuri.
Mai gida, ruwa, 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 ruwa. Ruwa, mai gida.
Hanya ɗaya kuma ita ce mafita. Abokina, baka fahimci haka ba. Na yi iya ƙoƙarina domin in canza ka, ban samu iko ba. Yau ne ranar tunawa da kai, domin tunawa da munanan ayyukanka. Haka al'umma suke tunawa da kai, suna aika maka da tsinuwar la'anta. Ya Allah, ka kai rahama kaburburan mutanen da suka mutu suna masu tsoronka. Kai da ganin kabarin ma'abota zalunci, za ka ga turɓaya ta ƙasƙanci. Ya Allah, ina roƙonka, abokina da ke kwance a cikin wannan kabari, ka kawo masa rahama da samun sassauci.
Na ganka cikin daji ne.
Na ɗan fito kewaya ne.
To ai, jiya babu irin neman da maka ba. Ina ka shige?
To ai jiya dama ba lalle ba ne ka samu. Ka san jiya ne fa ranar tunawa da cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba. Shi isa kowane lokaci irin wannan nake zuwa domin aikawa da addu'o'i na tsinuwar la'anta.
Haba Malam Zubairu. Wallahi, da a ce bayan Allah kake zuwa kake ziyarta kake musu addu'a, wallahi ya fi wannan aikin banzan da kake yi. Waye mai adda?
Malam Kazalla, shin baka san irin su mai adda ake tunawa da munanan addu'o'i ba? To ka sani, su ma shaidanu ana tunawa da su ne domin aika musu da munanan addu'o'i zuwa kaburburansu.
Gaskiya ne, irin su mai adda banda tsinuwa.
Barkan ku dai. Ina wani kun?
Kai ku wuce ku je can ku sama, zan zo in same ku.
Na 200.
Wuce zan zo in same ku.
Sauri fa muke yi.
Allah ya sauke. Irin su mai adda banda la'anta da tsinuwa da tofin Allah tsine shi ne ya fi cancanta a gare su. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce a sannu za mu shafe su ba tare da sun sani ba. Allah ya kyauta.
To kaga kuwa aika musu da irin waɗannan munanan addu'o'i, to mala'ikun azaba ba za su gifta ba daga kaburburansu domin aika musu da hukunci.
Amma do Allah do annabi a dinga ziyartar bayan Allah ana musu addu'a da irin wa'annan la'anannu.
Wannan gaskiya ne.
To, Allah ya kyauta dai shirya dai.
Kai ruwan nan sai mu fito sai mu je dandali ko? Mu ɗan je mu ɗan hira. Ko ba haka ba? Baba yana jiran mu ai. Gida za ki zo mu je gidan mu kafin nan mu ce?
Jimro, wai menene haka? Me yasa za ka tare mana hanya ne? Ba na son wulaƙanci.
To menene abin wulaƙanci, Tawakkaltu? Dan na tsaya na bayyana miki sirrin da yake cikin zuciyata, kuma ta hakan ne zan cimma burina a kanki.
Cimma burinka? Wane buri kake so ka cimma akan Tawakkaltu?
A'a, kar ku yi ma magana na mummunan fassara. Ina nufin da aure nake son ki, kuma yau ne na samu damar da zan bayyana miki sirrin da yake cikin zuciyata. Kuma kina da kyawawan ɗabi'un da Musulunci ya ce a duba kafin neman matar aure.
Menene Musulunci ya ce?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce mafi alkhairin mace kyawawan ɗabi'unta. Kuma kin ga Tawakkaltu tana da kyawawan ɗabi'u.
Wai menene haka ne? Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Jimrau, ka cancanci a soka, kai namiji ne da ya kamata Tawakkaltu ta soka.
Ya kamata ka bi duk hanyar da za ka bi ka samu soyayyar Tawakkaltu. Amma fa Tawakkaltu, ki tunani akan abin da Jimrau ya gaya miki. Kuma ni dai na ga dai Jimrau ɗin nan daidai gwargwado yana da ilimin addini.
Hannatu, kin san Allah? Ni fa ban taɓa jin Jimrau ba ko a takalmi ba. Zancensa kamar yadda wucewar shanu yake. Iska ne kawai take wahal da mai kayan kara. Ina so ki fahimci wani abu. Duk namijin da yake da yawan daɗin baki, to wallahi mayaudari ne.
Amma fahimta fuska ce, Tawakkaltu. Ya kamata ki yi tunani akan wannan magana. Wani lokaci dama yana zuwa ma ɗan adam sau ɗaya tak a rayuwarsa. Saboda ita saƙon zuciya a fuska take. Kuma ni ban ga laifin Jimrau ba. Saboda daidai gwargwado yana da ilimin addini. Amma shi kenan. Ki wuce gida, in ya so an jima ma haɗu a dandali.
To.
Lafiya Lafiya lau, ba.
lau. Ina gajiya? Ya damuna?
Wallahi alhamdulillah.
Madalla.
Dama wurin ka zan je wallahi.
To alhamdulillah.
Kai, ka bari fa, abubuwan ne suka ciccije min wallahi. So nake ka ban rancen kuɗi.
To ai babu damuwa. In na baka 1000, za ka ɗora min 500. Haka ƙa'idar take. In kuma hatsi kake da buƙata, in na baka mudu 1, za ka riɓanya min mudu 2 in kaka ta yi. Wannan shi ne ƙa'ida. In kana so in shiga in ɗauka in baka.
Kuma?
Shi ne ƙa'idan.
Mutane a duniya ba tsoron Allah.
Wannan kiɗa na mashaya, shaye-shaye ba shi da rana, da ka gano gaye ya kai, sai ka gan shi na busawa. Kira muke da ku 'yan yara, kira muke da ku 'yan manya, dan Allah ku bar busawa. Shaye-shaye ba shi da rana. Hayya.
Sai na kunna ma ne, hakan baka ganin yaran ne.
Wannan kiɗa na mashaya, shaye-shaye ba shi da rana, da ka gano gaye ya kai, sai ka gan shi na busawa. Kira muke da ku 'yan yara, kira muke da ku 'yan manya, dan Allah ku bar busawa. Shaye-shaye ba shi da rana. Hayya. Wannan kiɗa na mashaya, shaye-shaye ba shi da rana, da ka gano gaye ya kai, sai ka gan shi na busawa. Kira muke da ku 'yan yara, kira muke da ku 'yan manya, dan Allah ku bar busawa. Shaye-shaye ba shi da rana. Hayya. Wannan kiɗa na mashaya, shaye-shaye ba shi da rana, da ka gano gaye ya kai, sai ka gan shi na busawa. Kira muke da ku 'yan yara, kira muke da ku 'yan manya, dan Allah ku bar busawa. Shaye-shaye ba shi da rana. Hayya.
Malam Zubairu.
Ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah.
Ya rayuwa kuma?
Lafiya lau. Wallahi na je dama wurin ka, da aka ce mun ka je ka fita zagaye.
Eh, ƙwarai, na ɗan fito kewaya.
Wallahi. Wallahi matsala ce take tafe da ni sosai.
To, subhanallah, to Allah ya iya mana.
Allahumma amin. Wallahi mai ɗaki na ma har yaji ta yi akan maganan kuɗi. Wallahi.
Kai. Ka san wani lokaci ba su da haƙuri, sai dai a hankali ne dai, in Allah ya yarda dai komai zai wuce dai.
Insha Allah.
To zo mu je, zo mu je, zo mu je, zo mu koma. Yauwa.
A Bintalo, wallahi tallahi ba ni da wani babban buri a duniya illa in ga mun yi aure da ki. Ba don komai ba sai don ki zo gidana In ga kin haifa min 'ya'ya kyawawa farare masu kuma tarbiyya. Amma ya kika ce?
Ai Lado, furtawa kawai ka riga ni, amma ni ma bani da wani burin da ya wuce wannan a zuciyata. Ni dai burina Allah ya sa kar ka yaudare ni. Ka san kunnuwa na maganin ka kawai suke ji. Babu kowa a zuciyata idan ba kai ba.
Kar ki damu, soyayya ta da ke bai kamata ma ki rinƙa laƙanta ta da yaudara ba. Ke kanki kin
Kai, kana bala'in me? Lado? Bintalo? Wa iyazu billahi. Me kuke shirin aikata? Allah na gode ma da ya kawo ni a daidai wannan lokacin. Me zan gani haka?
Me ka gani?
Lado, Bintalo, ko yaro babu haka kika zo jeji gindin bishiya? Allah na gode maka.
Uz billahi minash shaitanir rajim. Mu'allim, me yasa kake irin wannan rayuwar ne? Kai ganin kake wai kafi kowa ne? A haka ake ƙoƙarin kawar da ɓarna a bayan ƙasa? Wannan fa ƙazafi ne fa. Kuma fa ka sani fa, har yanzu kai malami ne amma baka hali irin na malamai, mu'allim. Hadisi ne ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haqqul muslim alal muslim khamsun: raddul salam wa iyadatul marid wa ijabatul da'awati wa tasmidul atish. Yayin da kaga dan uwanka musulmi a waje, haƙƙi ne ka masa sallama, shine raddul salam. Wa iyadatul marid, yayin da dan uwanka yake asibiti bai da lafiya, haƙƙi ne ka je ka gaishe shi. Wa ijabatul da'awati, idan dan uwanka ya gaishe ka waje na da'awa ka je. Wa tasmidul atish, yayin da dan uwanka ya atishawa ka amsa masa. Baka bin wayannan ka'idodin, ka shigo cikin mu ba sallama kuma kana mun ƙazafi.
Lado har da wa'azi. Ashe Lado kana ƙoƙari a makaranta haka, amma kullum kake zuwa na ƙarshen aji. Ba damuwa, na ɗau wa'azinka kuma na tabbatar da duk hadisan da ka kawo gaskiya ne, kuma ba na ja da hadisi. Amma akwai hadisin da za ka kawo min wanda ya ce ka zo daga kai sai mace, ka zo gindin bishiya gefen gari da mace, in akwai kawo.
Wai mu'allim, me kake nufi ne? Ka taɓa ji iyayena sun aikata wani aikin asha a garin nan, ko ka taɓa ji na aikata wani abu mara kyau ne? Wai kai kana ɗaukan kanka wani waliyi ne ko me kake nufi ne?
Kaga ja'ira Lado.
Bintalo, Bintalo.
Gyara kayanka ya zama sauke mu raba. Daga nama yarinyar nan faɗa. Gobe zan yi zama da babanta in yi wasa. Daga na ganta a gindin bishiya wani abu na shirin faruwa na mata faɗa shikenan ta fashe da kuka saboda ba ta da tarbiyya a gidansu.
Ya kake maganar dan ka mata faɗa? Haka ake faɗa? Ya ina cikin nishaɗi na ɗan ƙanƙanin lokaci zaka zo ka tarwatsa min nishaɗi na. Wai kai ganin kake kafa kowa ne? Mu'allim, ina son gaya ma wani abu guda ɗaya. Na rantsi da Allah, ka bar gani na haka a gabanka. Na rantsi da Allah in ka sake min irin wannan abin, idan na ɗafe ka sai na canja ma yanayi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan ai wulaƙanci ne.
Karatun sallah ma Lado, ni na koya maka ko ba ni na koya maka Fatiha ba? Ba ni na koya mata da baki ba, duk ka manta. Ni ne yau da na gama azarta ka da ilimi, shi ne za ka janyo min aya da hadisi kuma za ka ɗafe ni. Wallahi tallahi ba za mu taɓa bari tarbiyyar da iyayenmu suka bamu suka samu a kan hanya ta tsira mu batta ta watse a banza saboda irin ku mutanen banza Lado ba.
To shikenan, ku ɗau mataki a kai, kuma hadisai ba za su daina aiki a kanku ba. Ka sani iyakum wa zanna fa innal zanna akzabul hadis. Kuma ka sani innal abda la yatakalmu bi kallimati ma yatabayyana fiha yazullu fin nar. Lallai idan bawa bai kiyaye furta magana mara kyau ba sai ta kai shi cikin wutar jahannama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ci gaba da aibata mutane.
Yanzu ma ina dudduba nan saƙon zan zagayo in ganku ko kun laɓe a wani waje. Ba za mu bari ana aikata baɗala ba. A'a, Silli, me kake a cikin nan?
A je na ɗan huta ne.
Ka ɗan huta ko? Dama ina neman ka.
Ok.
A Silli, kana so ka ɓata rayuwarka ko? Kana biye ma wannan tsohon banzan ko? Baka san yadda kai yarintar banza, haka za ka yi tsufar banza ba. Kana zuwa wajensa, kuna siyar tabar wiwi kuna sha.
Wai kai ma Allah ban tambaye ka. Wai ka ɗauka kai kaɗai ne shirere?
Kada ka manta fa, Allah subhanahu wataala shi yake gafara ga bayansa ba, ba wai kai ba fa.
Ko me yin azaba ba? Kar ka min tauhidin mage mana, kalle ni kar nake kallon ka. Allah maɗaukakin sarki yana cewa abin da na hane ku da shi mara kyau ku barsa, sa'an nan abin da na umarce ku da shi mai kyau ku yi shi. Me isa ba za ka daina shan tabar wiwi ba?
Kai malam, ba kai kaɗai kai wani karatun nan fa. Wannan har hanyar da ka gama a cikin nan kaddara ce fa. Kuma muna da wata ranar in Allah yadda za mu daina. Kuma mun ji malamai sun ce yin sako rauni ne ga bawa, amma rashin neman gafara girman kai ne ga Allah. Amma Allah subhanahu wataala ya ce kada ku cire rai da neman rama a wajen shi, domin Allah shi yana yafa zunubai ne ga baki ɗaya. Ko da za ka gaya mutum gaskiya, ka gaya mutum magana masu laushi haka, masu tautaushi, ba wai irin ka zo kana gaya mutum irin karatu addini bai ci haka ba, hankali za ka jawo mutane.
Silli kenan. Dama ka san Allah haka kake aikata abubuwan da kake aikata marasa kyau. Ka ga yadda Allah zai kama ka da kyau kenan, domin ka san yana madakata.
Mu'allim, bari in gaya ma, idan za ka gyara hanyar karatunka ka gyara, saboda karatu ba haka yake ba, malami ba haka suke ba. Ni har yanzu ina ganin na fi ka sanin komai a wajen Allah.
To Allah ya sa mu dace. Ni na barka lafiya.
Dija, na zo ne domin in tabbatar da lafiyarku, ya kuka kwana, ya kuka tashi. Haka kuma yana da nasaba ne da tunawa da babban abokina.
Zubairu, muna cikin ƙoshin lafiya. Wai me yasa har yanzu kake bibiyar rayuwarmu ne? Wai so kake ka dawo da bara bana?
Haba Dija, me ya kawo wannan magana daga bakinki? Ya kamata ki sani waye ni. Ina kusantar ku ne ba don komai ba sai don tunawa da babban abokina wanda ke kin sani. Dija, na fahimci cewa ke ba kya barin yaron nan ya zo ya kusance ni, domin in na gan shi zan riƙa samun nutsuwa da farin ciki a zuciyata, wataƙila ba sai na taso ba.
Zubairu, ya kamata ka yi min uzuri. Ina iya bakin ƙoƙarina. Wannan yaron iya da taurin kai, ko na faɗa ba zuwa zai ba.
Gaskiya ne. Allah ya sa ya farka daga baccin da yake yi. Wataƙila lokacin da ya hankali zai zo ya gaishe ni. Allah ya sa kuma kar ya makara lokacin da ya farka daga baccinsa, domin lokacin da ka farka wasu tuni sun farka sun tafi neman nasara a duk inda take. Dija, yanzu zan ɗan ba ku wani abu wanda za ku lallaɓa rayuwa da shi. To ga wannan ba yawa, sai ku lallaɓa rayuwa da shi.
Mun gode, Allah ya albarka. Allah ya albarka, mun gode.
Lalle yaro yaro ne, ka duba yadda nake hidima da mahaifiyarsa. Kowane lokaci nakan ziyarce ta in ɗan mata ihsani ta samu abin da za ta yi rayuwa. Amma ya ganni ko gaida ni bai yi ba. Kowane lokaci nakan ziyarci mahaifinsa domin yi masa addu'a ko ya samu rahamar Ubangijinsa. Na fahimci yaron nan a duk garin nan ba wanda ya tsana tamkar ni, ko kaɗan bai ƙaunar ya ganni a tsaye a kusa da shi. Amma ba damuwa, wata rana da sannu zai gane gaskiya. Duk inda rabi yake rabi ne, ba zai taɓa zamowa ɗaya ba.
Inna, gaskiya tsakani da Allah ba na jin daɗin zuwan wannan tsohon barikin gidanmu, domin zuwansa gidanmu zai zuban mana da mutunci da tarbiyya irin ta wannan gidan. Yaya babban gida kaman wannan da kika haifi ɗa irina a cikin gidan nan a nan garin da mutuncinmu za a ce tsohon barikin ne yana zuwa wajenki? Me yake kawo sa gidan nan? Bari in gaya miki, in ɗan uwanki ne ku dinga haɗuwa a can bayan gari ku yi magana da shi, amma ba a gidan nan ba. Kar ya ƙara zuwa mana gidan nan, domin in ya ƙara zuwa mana gidan nan duk abin da ya faru shi ya jawo ma kansa. Na rantse da Allah, idan akwai abin da na tsana a duniya, idan akwai halittar da Allah ya yi a nan karkarar na tsana, to wannan tsohon ne. Saboda haka ya daina zuwa mana gida.
Wallahi ba ka da mutunci, ba ka da hankali. Iliminka bai amfana maka komai a rayuwarka ba. Kullum kana zuwa makaranta amma a banza karatunka yake. Wannan dattijon da yake kulawa da kai shi kake gaya irin wannan magana? Mu'allim, mutumin da yake kulawa da kai ya kula da mahaifiyarka? Mm? Ka duba fa ka gani yanzu. Kuɗi ya kawo mana wuri na gugan wuri har ₦1,300 ya ce mu yi cefane.
Inna, dattijan bariki shine dattijo kaman wannan mai siyan ma da mutane abun maye? Kin sani, na sani, kowa ya sani a nan garin. To idan akwai kuɗin da na tsana a duniya, to wannan kuɗin na hannunki ne. Kuma na rantse da Allah, idan da yin wannan za ta zama sanadiyar ajalina, ba zan ci abinci da kuɗin nan da ya baki ba. Saboda yadda ya gina gidansa da 'ya'yansa da rayuwarsa da suturarsa cikin haram, haka yake so mu ma ya gina mu. Na rayu cikin halak, kin haife ni cikin halak, ni ɗan halak ne cikin uwata da ubana, wallahi ba zan ci haram ba. Don haka abin da nake so in gaya miki shine, wallahi tallahi wannan tsohon banzan, mutumin banza wanda furfura ta fito mai a fuskarsa da banza, shine zai kawo miki kuɗin haram.
Mu'allim?
Ɗan bariki ɗan tasha.
Ɗan uwan nawa ne kake kira tsohon banza?
Kika mare ni akan tsohon banzan nan har kina yin kuka? To shikenan. Zan bakki da tsohon bariki.
Yawwa, Malam Ma'alim, gidanku nake so in je. Ka gani nan? Nan na dosa kuma sai gashi Allah ya haɗa mu da kai a hanya.
To, baba Allah dai ya sa lafiya.
Eh, lafiya kenan. Wato, na zo ne in gargaɗe ka. Dan Allah ka fitar ga sabga Zubairu. Wannan tsanar da kawai Zubairu ta yi yawa. Me Zubairu ya maka a rayuwa ne? Kar ka manta fa, shi ɗan uwa ne na mahaifiyarka, in ba wa ba ƙani.
Barakallah, dan Allah ka yi haƙuri. A matsayinku na dattijai, waɗanda ya kamata ku dinga faɗa a ji a nan garin, ku ya kamata a ce saboda Allah kun tsaya kuna ma wannan tsohon faɗa akan ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa. Kuma na ji kana ɗaya daga cikin masu yin kuskure cewar ƙanin mahaifiyata ko wan mahaifiyata, ni mahaifiyata ba ta da dangi da shi. Hasali mahaifiyata ba 'yar garin nan ba ce, mahaifina ne ɗan garin nan. Ya kamata ku tsaya lalle ku tsawatar ma da Zubairu. Kuma ni abin da yake ban mamaki, kai ma kana daga cikin masu kuskure na ganin laifi na cewa faɗan da nake da Zubairu akan ya daina siyar da tabar wiwi kuskure ne.
Yanzu kai banda tsaurin ido da rashin kunya, ina ruwanka da sana'arsa? Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya har tsufa ta zo bai yi tunanin shi ya daina ba, kai kana ganin za ka iya shiryar da shi? Ka sani fa shirya ta Ubangiji ce. Allah ne kaɗai zai iya shiryatar da mutum.
Barakallah, wallahi Da ina da dama, ina da iko, zan iya tsire Zubairu tsabar tsanar da na masa. Kuma masifa ce kaɗai ake ce mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Kazalla, ai gwanda mu tsire shi shi ɗaya mu sadaukar da shi da matasan da yake haukatar mana. Ni a rayuwata gaba ɗaya da ka sani na tsani Zubairu. Ƙarshen magana kuma, wannan saƙo ne nake so ka basa, ka ja masa kunne, in ji ni Malam Mu'allim, ya daina zuwa gidanmu. Idan kuma ya zo gidanmu, zan ajiye malintan nan, zan ajiye tsufan shi a gefe, in ɗau mummunan mataki a kansa.
Ina yini, baba?
Lafiya. Har kin dawo?
Eh, na dawo.
Kin ga Sussulli a waje ko?
Eh, na gan shi.
To gashi, ki bashi wannan.
To baba.
Shi ma ɗaya sai ki bashi wannan.
To baba.
Tsohon ki fa?
Yana cikin gida.
Ki ce ƙara mana tsatan taban nan, za mu miki ɗaukan amarya maimakon kuɗin mu.
Haba Tawakkaltu, menene yasa ki fushi dan na biyo ki har gida? Ki sani, zunzurutun ƙaunar ki ce ta sa nake bibiyar ki. Sannan na wajabta ma zuciyata biyayya ga duk abin da take so.
Ka san gaskiyar magana? Wahala ce bata ice ka ba. Jira na dan na so ka kamar jiran saniya ce ta kira sunanka. Na gaya maka, ba zan taɓa ƙaunar ka ba, ba zan taɓa son ka ba har duniya ta naɗe.
Haba Tawakkaltu, menene da ni da zaki ce ba kya so na? Kuma irin wannan ƙiyayya haka? Ki sani, akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan zaka so mutum, ka so shi sama-sama, don wata rana zai iya zama maƙiyinka. Sannan idan zaka ƙi mutum, ka ƙi shi sama-sama, don wata rana zai iya zama masoyinka. Sannan ki kalle ni daga sama har ƙasa, menene na rasa, Tawakkaltu, da zaki ce ba kya so na?
To me kake da shi da har zan so ka? Baka cikin irin mazan da nake so. So dole ne? Dole ne sai na so ka? Zuciyarka cike take da daɗin baki da yaudara. Baka cikin irin samarin da suke tasiri a zuciyata.
A gaskiya Tawakkaltu, baki san yadda nake jinki a cikin zuciyata ba. Ina son ki ne fiye da yadda uwa take son ɗanta. Sannan ina roƙon Allah ya fahimtar da ke irin tsananin jarabar masifar bala'in ƙaunarki da nake, Tawakkaltu.
Ai shi yasa nake kiran ka mayaudari. Ya za ka yi ka ce kana so na kamar yadda uwa take son ɗanta? Har kai ka san ya uwa soyayyan uwa yake da naɗa? Har ka sani? Ka gani nan, ba ni da lokacinka. Tafiya ta zan yi.
Tawakkaltu! Tawakkaltu!
Baba, ka ce akwai wani shawara da za mu yi tare.
Tawakkaltu kenan. Wato abin ya tsaya miki a rai kenan. To Tawakkaltu, ki saurare ni da kunnen basira, ki fahimce ni da kyau. Kowane uba idan ya kalli ‘yarsa ta kai munzilin aure misalin kamar ki, to yana cikin damuwa da tashin hankali. Tawakkaltu, ba na samun barci ko kaɗan A dalilinki.
Subhanallah. Baba, baka bacci saboda ni?
Ƙwarai kuwa, a kullum ina tunanin irin mijin da za ki aura. Kuma ke baki gabatar min da wani ba, sa'an nan kuma babu wani wanda ya zo ya gabatar da kansa. Wannan dalili nake shiga cikin damuwa da tashin hankali. Amma ban sani ba, Tawakkaltu, ko kina da wani wanda ya kwanta miki a rai?
A'a baba, a yanzu dai ba ni da wani saurayi. Amma wannan lamarin na Ubangiji ne. Na san idan lokaci ya yi, masoyin zai fito.
Ƙwarai, wannan lamari na Ubangiji ne. Amma da za ki yadda, Tawakkaltu, sai in gabatar miki da wani wanda na yaba da hankalinsa.
Baba, akwai wani wanda ya dace da ni ne?
Ƙwarai da gaske, akwai matashin da ya dace da ke, mutumin kirki mai ganin girman na gaba da shi a cikin wannan garin.
Baba, wane ne wannan?
Jimrau, ɗan gidan Jauro.
To menene abin wulakanci, Tawakkaltu, dan na tsaya na bayyana miki sirrin da yake cikin zuciyata, kuma ta hakan ne zan cimma burina a kanki? Ina nufin da aure nake son ki, kuma yau ne na samu damar da zan bayyana miki sirrin da yake cikin zuciyata.
Ina ganin baka da kunya, har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Amma fa Tawakkaltu, ki tunani akan abin da Jimrau ya gaya miki.
Kin san Allah, ni fa ban taɓa jin Jimrau ba ko a takalmi ba. Zancensa kamar yadda wucewar shanu yake. Dole ne sai na soka. Zuciyarka cike take da daɗin baki da yaudara. Baka cikin irin samarin da suke tasiri a zuciyata.